Akan irinsu an ce kowane tsuntsu tarbiyyar gidansu yake yi. Wannan tafiyar tasu akan wannan manhajin ta ginu, kuma ban ga laifi ba idan lallai na hazarar da mutane a kula. Duk inda ka ji, kamar yadda Malam Madate faɗa, duk inda ka ji yanzu, duk inda wanda yake gun nan da wanda yake kalla online, wallahi yana ta jin daɗi an yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk inda suke ana fara faɗan kana ada ajal launi, kana azharar launi, ada aja, ana fara faɗa sai garin su ya ɓaci. Me dalili? Ga mutanen can suna faɗan hadisai da ifai. Dama yana daga abubuwan da ya zama musu tarnaki a rashin ganin girman sayyidina Rasulullahi, cewa hadisin bai inganta ba, da ifi ne. To yana daga alamomin su wannan tafiyar ta gina kaka. Zan ba da misalai. Tashin farko da ka fara yin magana, hujjarsa ta farko za su ce Qur'ani da hadisi, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ita bace ba. Qur'ani da hadisin da zancen salaf din sun yi hasar ɗinsa ne akan mutum ɗaya kawai, shine Shehul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama. Shi kadai duk abin da ya zo na addini in ba ta nan ya zo ba Qur'ani da sunna ba ne ba. Shine Qur'ani. Duk inda ka ce yanzu wani sai ma ya ɗauka da Allah mutane su fahimci wannan. In ana magana sunna da salaf sai ka ɗauka ba Ibn Taymiyyah nan sa'an sai Imam Malik ne a zamani, alhalin sai da aka yi shekara 700 ana musulunci, an gama komai, sannan ya zo shi ma arzikin wasu ya ci. Idan ma babu shi da musulunci, idan ka cire da abin da ya da musulunci. Amma sai yanzu kuna magana da mutum sai ka ce masa meye hujja, meye wani hujja magana magabata, sai shi ai Shehul Islam ya ce. Wai Shehul Islam an yi shekara 700 da gina abu, ka zo ka faɗi, ai ba hujja ba ne shi. Shi ma ka koma inda ya koma, me na farko suka ce. To tarbiyya ce ta wannan matafiya tasu. Na babba da misalai Shehul Islam Ibn Taymiyyah kansa, ni ina faɗa tare da ladabi tunda malami ne, dan su gane ba zagin sa nake wani ma na san shi ba, bakin sa nake ba, amma su gane tafiyar su turran gini turran zane aka gino ta da kuskure, aka gino ta da wannan mugunyan ginin nakin annabi. Ba na so, ba na yadda a ce makiya annabi ne, amma tasarrufin su da aikin su ya sa hakan dole a faɗa. Ko da baka faɗa ba, tasarrufin su ya nuna. Mutum kai a faɗa annabi ya ji haushi, a yaba annabi shi hadisi da ifi ne, amma a ce a faɗi wani abu can a ce wai an danganta manzo Allah yana kaza, a nuna bashariya ya ce eh hadisin ya ji daɗi. Wani irin mutum duk inda suke. Akwai wani da nan ji an kawo masa hadisin cewa wai a manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi biyan buƙata ta ɗan adam a tsaye. Mu ka san a karatu tun daga zaure, na sha faɗa, malamanmu na zaure tun daga ainihin littafin ƙawa'idi da ahalar nan ake koya mutum. Ba za ka ji malamai sun iya ce maka bawalin annabi ma. Izziya ne sai ka ce maka gair fadalatil anbiya. Ba zai cewa ya faɗi cewa kaza dan adam na rasa ne bawalinsa, sai ce amma gair fadalatil anbiya, saboda ba zai cewa banda bawalin, sai ce gair fadalat. To duk wanda ga katin dan tasha ne, ba a gun malamai ɗauka ba. To so islamin kansa a cikin littafin Minhajus Sunna yana yin magana, mujalladinsa na biyu, yana yin magana akan cewar in shi a sai na Ali shine Al-Faruq ba sai na Umar ba, saboda Al-Faruq yana nufin allazi yumayyizu baina ahadil haqqi wa ahadil batil. Ibn Taymiyyah sai ce to ai in dai ana nufin Sayyidina Ali shine Al-Faruq, bi ma'ana annahu yumayyizu baina ahadil haqqi wa ahadil batil, fa hadha la yaqdiru alayhi ahadun min al-bashar, la nabiyyin wala ghairi. Ba wani wanda ya isa ya gane wayannan akan gaskiya suke, wayannan akan bata, ko annabi ne ko waye, babu shi, la nabiyyin wala ghairi. To a haka zaka ji maganar sadahiyya kamar ba wani abu, amma wani abu ce babba. Wannan ne ce la yaqdiru alai ahadun min al-bashar, ba wanda isa ya gane mutanen kirki da ba na kirki ba, amma ba shi yana ganewa. Shi da ya faɗa kuma shi Ibnul Qayyim din shi ne yake rawaito kuma al-Madariju, shi kuma gashi ya ce yadkhulu alayya ashabi fa ayunihim wa wujuhum umuran. Sahabbai na da sun shigo ina kallon idan su nake ganin me yaran su. Yace to akar kallah a dinga gaya mana mana. Yace a'a. Yace ai law amalta na bi zalika lakana adha ila al-istiqamati was sala. A gaya mana mana ma dan gyaru. Yace a turiduna na akuna mu'arifan kama mu'arifil wilat, so ke zama dan duba. Shi fa ya da ya ga fuska yana ganewa, amma ya ce ba wani annabi ma da ya sai gane na ƙwarai da ba na ƙwarai ba. Yanzu wannan ka ce ba tarbiyya ce da suka samu ta da asali ba. Uwan mu'minai a Sayyida Fadima, Sayyidatu Nisa'il Alamin, aka ce ta gina wa kanta gida bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta sa mai suna Baitul Ahzan. Ba abin da take yi sai damuwa da kuka a karsa manzon Allah. A cikin wannan minhajin Ibn Taymiyyah ya ƙara cewa to me idan ta yi haka?
Wa haula'i yazkuruna an Fadima, ya ce ga fa abin da suke faɗa kan Fadima, ya faɗi abubuwa da sai ya ce tare da cewa wa annahum la ya'udduna zalika mazammatan laha, sun ce ta gina gidan bakin ciki, wannan ai na kasu ne ma. Sai ce li anna huzunaha kana huzun ala amrin fa'itin lan ya'ud. In kuna cewa ta yi bakin ciki har ta gina daki, tana bakin ciki ne fa ala amrin fa'itin lan ya'ud, abu ne da ya tafi kwata ba zai dawo ba. Manzon Allah kuma yake nufi shine amrin fa'itin lan ya'ud. To a wannan aqidar da Imamu Malikunta haka yake kallon manzon Allah, me zai mamaki? Zaka yi mamaki yan bayanta idan sun yi haka. Ɗazu nake faɗa malam a mota, akwai wani littafi, ba kai ma da buƙata ka duba wannan mudawwala din, akwai wani littafi fatawa na lajina da'ima na malaman wahabiyya na Saudiya. A ciki wani tambayi Ibn Baz, yake tambaye sa meye gaskiyar hadisi ne da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam khuliqa min nur, manzon Allah daga haske aka yi shi. Ana faɗa ya ce wannan ba daidai ba ne. A kana duba fatoyin ɓangaren fatan Ibn Baz, sai ce wannan ba daidai ba ne. Sai ce shi Annabi abin sai ce ba daidai ba ne li'annahu khuliqa min ma'in mahinin ka ghairihi min al-bashar. Ta fashi fa manzon Allah irin halitta kowa aka yi masa, yadda Allah ya faɗi kai din nake cewa alam na khaluqukum min ma'in mahin, na yi ka da kankantaccen ruwa na mani. To a gurin sa ya ce manzon Allah ma da haka aka halicce shi. Yana nan a wata Ibn Baz. To idan wannan shehannansa sun taho a haka, shi so kaje kuma ya zo ya kamba ma annabi, ba a koya masa ba, bai san ma manzon Allah ba. Shi abin da yake so, kamar yadda zan ce ka gairihi min albashar ɗin nan, to haka yake so ya gan shi. Ma'azallah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Hidayatul Hayara fi Ajubatul Yahud wan Nasara, mujalladinsa na farko, yana yin muqarana tsakanin ilimin annabi da ilimin Annabi Isa, cewa daga abubuwan da za a gane gaskiyar manzon Allah, manzon Allah shi bai yi karatu ba, bai je makaranta ba. Shi ko Annabi Isa, daga cikin alamomin da zai sa ka gane shi Annabi Isa ya karatu, Allah ya koya masa wa yu'allimul kitaba wal hikma. Amma shi manzon Allah wa Muhammadun, wannan da lafazin sa fa, ya ce amma Muhammadun lam yakun ya'lamu qabla al-wahyi shay'an albattata. Da wannan kalmar, malam ku ne da faki haya yana ko a fito aka ce mace an sake ta albattata, shikenan har abada ai kwata kwata. Manzo Allah ce bai san komai ba kan afai wahayi. To wannan dan kan kaɗan ne a cikin abubuwan da ke a cike altattufa na malaman wahabiyya. Sai in sun raina maka hankali su cewa da ko Jawahir Ma'ani, to a da ko man sai me kuma a da ko na kuma mu da ko Jawahir Ma'ani a sasai me muna ma da shi da malamai sun sa gashi malam Harisu nan a jus kullun yana karanta shi, me a ciki a karanta? Duk abin da ka karanta ka ga ya maka duhu, ba wani buƙatar wai a baka wani hadisi, da ko littafin ka buɗa za ka ga adhawa amaru, wanda muka mun san namu ganewa ne baka yi ba, amma akwai. To jama'a, a kankanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yi wannan bayani ne kamar shimfiɗa saboda a gane waɗannan mutanen idan an ji suna yin wannan rashin tarbiyya. Ta yi mashi maudu'in na ba. To a dan ƙarin minti 2 mana, da Allah, a dan ƙarin minti 2, saboda ai ban san lokacin ataku da ke sosai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kalli annabi a kallon da ubangijinsa yake masa. Akwai abokin faɗanka Sayyidi Munir, Asadul Izala, a ba shi ba, Asadul Islam. Ka san akwai asadan da yawa, Asadul Islam. Shine na ga yana yin raddi a wannan abin da ya faru. Wallahi sai na ga mu ka san da an yabi annabi sai mu ji daɗi, wallahi sai ya ban sha'awa. Kalmar da ya faɗa ba dan shi ba ne, da mu ne da sun ce ga mutanen sun fara abu. Yana raddi akan wannan magana, wallahi duk da yanayin na san waye shi, amma sai ya ban sha'awa a kalmar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Ubangiji idan zai magana da shi ladabi yake. Haka ya faɗa. Ƙwarai, ko Ubangiji in zai magana da shi ladabi yake. Eh, khuzuha min gairi faqihin ko? To ba tafiya zan da yawa ba, amma magana ta yi kyau. Eh, irin maganan nan ce da wani a gaban Abdullahi bin Abbas, sai ya ji wani yana karanta Alƙur'ani, wani balaraban ƙauye na zaune, balaraban ƙauye na sai ya ji ana sallah, sai ya ji an karanta ayar wa wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi Wala tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Allah ya ce lallai ga ku dai da kuna a bakin ƙofan wuta, amma Allah ya tsamo ku. Sai balaraban kauye nan da ya ji ayan nan sai shi a ashe ba za mu shiga wuta ba. Ma kana Allahu liyudkhilahum fiha ba'da an anqazahum minha. Ai ku tunda Allah ya ce ya tsamo mu, ashe ba za mu shiga ba ne. Sai sayyidina Abdullahi bin Abbas yayi shiru, sai magana ta mai daɗi, sai ce khuzuha min ghairi faqihin. To irin ta ce wannan bawan Allah yayi, yace wallahi ko Ubangiji idan yana zance da ma'aiki ladabi yake. Kuma idan ka duba dukkanin khidab na Qur'ani, duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nabi, idan ka biyo baya za ga da azama yake magana. Iza dallaqtum ya ayyuhan nabi qul liman fi aydikum ya haka inda ka ji ya ayyuhan nabi, to zaka ji da wannan jam'in Allah yake magana da shi. Amma idan ka ji magana da ifradi, to sai dai idan wani suna faɗa kamar ya ayyuhal mudassir ko ya ayyuhal umfa an irin wannan. Amma in ce ya ayyuhan nabi, saboda nan ana faɗar annabi ne da girman annabi, to Allah sai kan ba shi. Idan kuwa manzo sallallahu alaihi wasallam dama ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, to idan Ubangiji yana so manzo ya aikata wani abu wanda yake na tarko aula ne a matsayin manzo sallallahu alaihi wasallama na gaba Allah ya so yayi, wanda malaman suka ce masa tarko aula. To idan Allah zai yi manzo gyara, wannan addabani rabbi din, Allah kafin yayi gyaran sai ya yabe shi. Dukkanin mun san qadiyyan nan ta al-istizan an gazwat Tabuk, da munafikai suka gizuwa yaƙin Tabuk, suka nemi izinin manzon Allah. Manzon Allah ya musu izini tare da ya san gariya suke yi, amma Allah ba haka ya so manzo yi ba. Me yasa Allah bai so manzo ya izini ba? Saboda Allah ya san ko da manzo bai musu izini ba dai ba za su je ba. To sai Allah ya so manzo kar ya izini, saboda ka gani kuru-kuru ka san neman izinin da na ƙarya ne. Amma manzo saboda rahama shi sai ya izini. To Allah sai ya gaya manzo ba haka ya kamata ka yi ba, da ma baka yi musu izinin ba. Amma kafin Allah ya faɗa, sai da Allah ya fara kirari, saboda kada Allah ya ce manzo me yasa baka yi ba, manzo ya ji an masa kada ba irin wanda ba ita ake mai ba, sai da aka fara tausasa masa. Allah ce afallahu anka lima azinta lahu, sai da Allah ya fara tausasa mai tukunna, sannan biyu da lima azinta lahu hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheman nasi na ta kallo na, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah saka alkhairi Dr. Sheikh Mustapha Shehu Mai Jama'a. Insha Allah za mu wuce kai.